Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda dai kuka sani, suna na Suleiman Esman. A yau insha Allahu bidiyon mu zai nuna muku yadda zaka goge duk wani fira da kuka yi da mutane, duk wani fira da aka yi a group, kai a group, ko kuma fira da aka yi a kai da abokananka ko kai da wasu. Zaka goge message ɗin nan, duk wani fira dai da kuka yi zaka goge su gaba ɗaya a cikin wayarka. Ya zama WhatsApp ɗinka ya zamo clear, babu wani chatting da aka taɓa yi, ya zamo ya yi refreshing, ya yi komai da komai. To a yau insha Allahu bidiyon mu abin da zai nuna muku yadda zaka goge wannan chat ɗin da kuka yi. Na haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan don ganin yadda za a mu je mu goge duk wani chatting da muka yi a WhatsApp, kama daga kan chatting ɗin group ne, chatting ɗin dai ni da abokanai na dai da sauransu, duk wani dai chatting da muka yi duk za mu goge shi, za ku gani. Da haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan don ganin yadda za mu yi wannan bidiyon. Mun san yadda kuke ta ƙoƙari akan wannan channel ɗin, tun da gashi wannan channel ɗin sai samun ƙarin subscribing take. Dan Allah ku ci gaba da ba mu goyon baya da haɗin kai, ku ci gaba da danna mana subscribe domin mu ma mu samu mu ci gaba. Ga wayanda ba samu damar mana subscribe ba, muna roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. To kamar yadda dai muka ce maku yadda za ka goge duk wani chatting da kai a WhatsApp lokaci ɗaya. To da farko in ka zo, aka zo nan kan WhatsApp ɗin wayanka haka, sai ka shige shi. Bayan ka shige shi haka, za ka zo gun wa'innan 'yan madannan guda ukun nan, ga su nan, wa'innan 'yan ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka danna su. Bayan ka danna su, za ka zo nan setting ɗin wayan ɗinka. Bayan ka zo setting ɗin wayanka, sai ka danna shi. Bayan ka zo setting ɗin WhatsApp ɗinka ka danna shi, nan inda aka rubuta chat ɗin nan, gashi nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna chat ɗin nan, za ka zo nan chat history ɗin nan, gashi nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, gashi nan, za ka zo daidai kan wannan ɗin nan, za ka zo daidai nan delete all chat ɗin nan haka, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai tambaye ka, ka tabbatar kana so ka goge, sai ka danna wannan delete ɗin. Bayan ka danna wannan delete ɗin, gashi nan yana processing, ya ce "Please wait." Za ka ɗan jira shi, yana gogewa ne. Gashi nan yana yi ne. Gashi nan ya ce mana "Please wait a moment." Za mu ɗan jira shi. To yauwa, kun ga yanzu ya gama wannan abin ya searching ɗin da yake. Yanzu za mu koma can fuskan WhatsApp ɗinmu mu gani. Tan gashi nan ya goge mana duk wani chatting da muka yi, ya zamo ba ma wani chatting kwata-kwata. Yanzu sai nan group ne kawai suka rarrage a cikin WhatsApp ɗin, kuma su ma group ɗin ya goge duk wani chatting da aka yi a cikinsu. Gashi nan duk wani group, gashi nan ya goge duk wani chatting da aka yi a cikin shi. Gashi nan ba wani yanzu wani chatting da ya rage. Gashi nan duk ba wani chatting yanzu da ya rage. Yanzu in zan ma mutum magana, yana je na ƙara abun nan ɗin shi na mai magana. Kun gani, duk yanzu duk wani chatting da muka yi yanzu da mutane ya goge mana su. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Da fatan wannan bidiyon ya burge ku kuma ya faɗakar da ku. Don haka ku biyo mu a wani sabon bidiyo.